Buɗaɗɗar wasiƙa zuwa ga shugaban ƙasar Najeriya, buɗaɗɗar wasiƙa zuwa ga gwamnan jihar Kebbi, buɗaɗɗar wasiƙa zuwa ga minista na defense, ma'ana ministan tsaro, da sauran shugabannin da suke da hakki a kanmu. Wallahi tallahi, ku ji tsoron Allah, ku sani cewa Allah zai tsaye da ku akan duk rayukan da ake kashewa. A yanzu a cikin kwanakin nan an je an kama yara mata aƙalla guda 25 zuwa 30. An tafi da su da iyayensu da mutuncinsu, ba a san me yake faru da su ba. Shugabanninmu sun zura ido suna kallo. Mu sani cewa akwai ranar da Allah zai ce liman mulkul yawm, a yau mulki na waye? Wallahi duk shugabancin gaba sai kai magana ba. Mu sani cewa akwai yawmu tubla sara'ir, ranar tonon asiri. Ana kashe mutane a arewa, ana kashe mutane, a tare mutum a hanya a kashe shi. Sojojin da aka tura ma an kashe su. Kun kasa fitowa ku ba mu tsaro, kun kasa fitowa ku kare mana jinin mu. Yaranku kun keɓantar da su, kun ba su security. Asibitinku daban yake da namu, makarantanku daban yake da namu, hanyanku daban take da namu, komin ku kun yi shi daban-daban. Kuna ganin cewa za ku haɗu da Allah? Wallahi tun a nan duniya duk wanda ya shugabanci bai adalci ba sai ya gani a ƙwaryan tuwansa. Saboda haka shugaban ƙasa, ba ma iya wannan kes ɗin Kebbi da aka sace yara ba. A yanzu da muke ciki an kakkashe mutane a Zamfara, kuma ana kan kashewa a yanzu haka. Ana kan kashe mutane a Katsina, ana kan kashe mutane a Kebbi, ana kan kashe mutane a Sokoto. Musulmi duk inda zai ji hankalinsa tashe yake, ɗan arewa ko ina zai ji hankalinsa tashe yake. Saboda haka wajibi ne ku kare jinin al'umman da Allah ya baku. Allah subhanahu wataala, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa cikin hadisi yake cewa sab'atun yadhillu Allahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhillihi. Yace mutum bakwai masu sifofi guda bakwai za a sa su a cikin inuwa rashin Ubangiji ran da babu kowace irin inuwa sai wannan inuwa. Daga ciki shine imamun adilun, shugaba mai adalci. Wane ne shugaba mai adalci? Wanda ya kare jinin al'ummarsa, ya kare mutuncinsu, ya kare addininsu, ya kare asibitinsu, ya kare komi nasu. Shi me kuke mana a ciki? Saboda renin hankali kawai sai a ɗauki mawaƙa su zo gaban ku suna muku waƙe, suna tsara waƙa ana yi, jama'a kuma ana nan ana kashe su. To mu sani cewa shugaban ƙasa hakki na kanka kare jinin mu. Shugaban ƙasa hakki na kanka kare abin da yake ya shafi lafiyar mu. Shugaban ƙasa hakki na kanka ka ba mu cikakken tsaro. Shugaban ƙasa hakki ne a kanka duk abin da talaka zai samu ya samu sauƙi, wajibi na kanka yi shi. Gwamnan jihar Kebbi, na dawo kanka gare ka. Ka sani cewa al'umman da Allah ya baka nan dukkan wanda suka rayu a ƙarƙashin ka, Allah sai ya tambaye ka ga baki ɗayan su, kama ga abin da suka ci, kama ga maganin su, kama ga lafiyar su, da cikin abin da ke faruwa da su. Saboda haka bai kamata a ce kuna yin bacci, kuna ɗaukan hoto, kuna ɗaukan motoci, kuna rabawa karuwai da mawaka, kun manta da al'umman da suka zaɓe ku. Al'umma suka zaɓe ku, suka yi layi, suka danna muku ƙuri'a. Wasu a wajen suka haifu, wasu sun mutu, wasu sun rasa rayukansu, wasu sun rasa komi nasu, duk a danna muku ƙuri'a. Kuma saboda cin addini, ci da addini, kuka zo kuka haɗa abun da kuka ce Muslim.